Babu irin ƙoƙarin da Dr. Asiya ba ta yi ba wajen ganin ta ceto rayuwar wannan ɗan ƙaramin yaro mai fama da doguwar jinya. A wani gari mai fama da talauci, yunwa da kuma jahilci, inda mutane ke mutuwa saboda rashin magani da kuma lalacewar harkar kiwon lafiya. A nan ne Dr. Asiya ta kasance haske a cikin duhu. Dr. Asiya likita ce, amma ba irin wadda ke ƙirga kuɗi ba. Ita dai ta kasance mace ce mai ƙoƙarin ƙirga rayukan da ta ceta a cikin al'umma. Tun tana ƙarama rayuwa ta nuna mata tsanani yayin da mahaifinta ya rasu sakamakon rashin magani a asibiti. Domin ko ya kasance yana da ciwon asma, kuma gashi wajen da suke ƙauye ne, waje ne wanda yake da turɓa da rairai, duk sanda iska ta motsa ƙura tana iya damun mutane. Kuma kun riga kun sani dukkanin mutum mai ciwo irin na asma baya buƙatar ƙura ko hayaƙi ko wani abu da sauransu. A hannu guda kuma mahaifiyarta kuma ta riga ta shafe rayuwarta tana kuka da talauci sakamakon mijin ya rasu, kuma 'yan uwanta dukkaninsu talakawa ne, ba wanda zai iya taimaka mata, ga kuma 'yan marainiyar Allah a hannunta. Wannan ne ya jefa wuta a zuciyar Asiya, ma'ana tun tana ƙarama ta kasance tana shan wahala, ba ta samu gata irin yadda ya kamata ba. Tun daga wannan lokaci Asiya ta fara gwagwarmayar rayuwa. Mahaifiyarta ta yi ƙoƙari ta sa ta a makarantar firamare ta cikin ƙauyensu. Bayan ta gama aka sa ta a ƙaramar sakandare, wato junior secondary school. Daga nan ne ta shiga senior secondary school ta yi karatu a ɓangaren science. Bayan wannan lokaci ta samu dama ta shiga jami'a ta yi karatu a harkar kiwon lafiya. Dr. Asiya tana cewa ba zan bar wani ya mutu ba saboda talauci ba, sannan muddin ina numfashi zan yi ƙoƙari in tallafa al'umma musamman a ɓangaren harkar kiwon lafiya. Bayan Dr. Asiya ta zama likita, an ba ta dama mai tarin girma a cikin birni, asibitoci masu kyau, albashi mai tarin yawa da kuma rayuwa mai daɗi. Amma ta juya baya ta nufi ƙauyuka inda ta fito, domin kuwa ta ce a nan ne mata ke mutuwa yayin haihuwa, yara ƙanana ke fama da zazzaɓi na malaria, abin ya yi tsanani su rasa rayukansu, yayin da tsofaffi ke kwance suna jiran mutuwa saboda yanayin rashin ingantacciyar kulawa. A wani dare mai haɗari, ana tsaka da ruwan sama mai ƙarfi, aka kawo mata wani yaro mai shekara 5, jikinsa ya yi zafi kamar wuta, numfashinsa na fita yana dawowa. Iyayen suka ce, ba mu da kuɗi, amma don Allah ki taimaka ki ceci rayuwar ɗanmu. Yayin da asibitin ya kasance babu wutar lantarki, magunguna sun riga sun ƙare ƙarƙaf, kayan aiki sun lalace, amma Dr. Asiya ta tsaya, hannuwanta suna rawa, zuciyarta na kuka, amma idanuwanta cike suke da ƙarfin zuciya. Ta yi ƙoƙarinta, amma ina, yaron nan sai da ya riga mu gidan gaskiya sakamakon babu ingantaccen kayan aiki. Duk da cewa Asiya ta ƙware aikin kiwon lafiya, rashin kayan aiki da magani a kusa ya sanya yaron ya rasa rayuwarsa. Wannan rana ta karya zuciyarta matuƙa yayin da ta dinga kuka kamar ba ta yi ba. Ta zargi kanta da kanta a lokacin da yaron nan ya rasu, duk da cewa ta rasa bacci, ta rasa nutsuwa wajen yunƙurin ceto rayuwar wannan yaro, amma abin ya ci tura. Amma maimakon Dr. Asiya ta gudu ta bar wannan aiki, sai ta ce, idan na bar wannan ƙauyen, waye zai tsaya al'ummar ƙauyen nan, tunda dai babu likita ko da guda ɗaya, kuma asibitin ya lalace. Tun daga wannan rana ne Dr. Asiya ta ƙara tsananta aiki, tana yin aiki babu dare babu rana, babu wani maganar hutu ko kuma a ce ta daina zuwa asibiti. Sau da dama Asiya tana siyan magani da kuɗinta, tana yin aiki na kwana 2 ba tare da yin bacci ba, tana yin jinyar marasa lafiya, alhali ita ma tana fama da ƙarancin lafiya a jikinta saboda tsabar wahala. Wata rana tana cikin aiki a cikin asibitin ƙauyensu, kawai sai ta yanke jiki ta faɗi saboda tsabar gajiya da wahalhalu na yau da kullum. Amma da ta farka, babban abin da ta fara tambaya shine, yaya jikin marasa lafiyan nan? Lallai Asiya ta kasance cikakkiyar mata mai juriya da riƙon amana da tausayi. Tun daga wannan lokaci ne mutane suka fara kiranta da suna likitar talakawa. Wasu na cewa Dr. Asiya ta mai da kanta baya, domin kuwa ta yi ilimi mai zurfin da ya kamata a ce ta koma cikin birni ta yi rayuwa, ta yi aikin lafiya a can. Amma Dr. Asiya sai dai ta kaɗa kai ta ce, rayuwata ba ta da inganci, ba ta da ma'ana, ba ta da amfani matuƙar ban tsaya na ceci al'ummar ƙauyukanmu ba. Dr. Asiya ta kasance ko tana cikin bacci ne da daddare a cikin gidanta, akan iya bugo mata a mata ƙorafi akan marasa lafiya, kuma a ɗauke ta a kai ta ƙauyukan maƙotansu da rugagen Fulani inda ba su da ma'aikatan lafiya. Haka za ta hau babur ɗan acaɓa cikin dare ta duba mara lafiya ta dawo. Wani lokacin ma haihuwa ta karɓa, wani lokacin ma kuma yanayi ne na rashin lafiya irin na dattijai. Amma komai dare, komai ruwa, komai iska ba ta gazawa, za ta je ta aiki kuma ba tare da ta karɓi kuɗi masu tarin yawa ba. A ƙarshe dai labarin Dr. Asiya ya bazu sosai, masu hali suka fara taimakawa, gwamnati ta fara kulawa, asibitin ya samu kayan aiki na zamani. Amma duk da haka Dr. Asiya bata canja ba, har yanzu tana tsayawa kusa da talakawa, tana riƙe hannun marasa lafiya, tana jansa a jiki, tana musu aiki yadda ya kamata ba tare da tsangwama ba. Wata rana kuwa bayan an gyare-gyaren da aka yi a cikin wannan asibiti, sai Dr. Asiya ta rubuta zungureriyar takarda zuwa ga gwamnatin jiha, domin kuwa tana buƙatar ƙarin masu taimako aikin lafiya take yi, domin aikin yana mata yawa, gashi lokaci ya yi da take tunanin neman miji wanda za ta aura. Ai kuwa gwamnati ba ta yi wata wata ba, aka haɗo mata kaɓakin arziki na alkhairi, sannan aka haɗo mata sababbin ma'aikatan kiwon lafiya, aka kawo su ƙauyen da Dr. Asiya take aiki domin su dinga taimaka mata wajen gudanar da ayyukanta na yau da kullum. Bayan ɗan lokaci kaɗan aka ɗaura auren Dr. Asiya, mijinta kuma ya sahale mata, ya ce shi ma ya aminta ta ci gaba da zuwa wannan aiki da take yi domin taimakawa al'umma. Bayan 'yan watanni kaɗan, Dr. Asiya sai ta samu juna biyu. A nan ne mijinta ya ce to tunda ta shiga wannan yanayi, yanzu kuma akwai ma'aikata a wannan asibitin, ya kamata ta dawo gida ita ma ta raini abin da Allah ya bata, domin kuwa jikinta yana buƙatar hutawa. Haka aka yi, Dr. Asiya ta haƙura da zuwa aikin nan, amma ba wai don ranta ya so ba, kawai sai dan dai tana so ta bi umarnin mijinta, kuma ganin cewa yanzu akwai ma'aikata wanda za su taimaka al'umma a cikin wannan gari. Dr. Asiya ta raini ciki tsawon wata 8. A wata na 9 ne naƙuda ta kama ta, ta fara juye-juye alamun za ta haihu. Aka kinkime ta ita ma aka kai ta asibiti domin a karɓi haihuwarta. Ai kuwa ashe rayuwarta ta riga ta zo ƙarshe. A nan ne Dr. Asiya ta riga mu gidan gaskiya. Bayan Dr. Asiya ta rasu, mijinta ya sha kuka sosai, al'ummar gari dukansu suka zo suka tare a gidansu Dr. Asiya, domin ko kowa ji yake mutuwan nan kamar shi aka yi wa. Domin kuwa sai da mutanen gari suka shafa kimanin mako guda a wannan gida ana yin addu'o'i, ana karɓar gaisuwa daga mutanen garuruwa daban-daban. Don kuwa a daidai wannan lokacin ma gwamnan garin an ba shi labarin rasuwar Dr. Asiya, amma saboda ayyuka sun masa yawa bai sami ikon zuwa ba. Sai ya aiko mataimakinsa ya zo ya musu gaisuwa, sannan kuma ya ce gwamna ya ba da umarni wannan asibitin za a goge sunansa, za a masa sabon fenti, a rubuta masa Dr. Asiya Memorial Hospital. Wannan shine ƙarshen labarin Dr. Asiya, likita mai tausayi da jin ƙai a cikin al'umma. Mun gode da kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci.